Ba magana wai karatu ko ba karatu ba. Ka gane, idan ma karatun ne fa, ina da karatun da za a iya bani me ya ga wani digirin.
To fa, tura ta ƙara kaiwa bango, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana shi ma kansa dakta ne. Ku kasance da mu cikin bidiyon nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo, wanda za mu faɗa muku batu daga bakin Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma za mu kunna muku ku ji da bakin ku bisa ga taron da aka yi a ABU Zaria, wanda aka gayyaci manyan mutane wanda su profesoci da kuma wanda suka yi digiri 3 zuwa digiri 4 da duk wasu manya a ƙasa baki ɗaya. To tabbas kuma abin mamaki sai katsam aka ga Dauda Kahutu Rarara a cikin taron, wanda mutane suka yi ta magana ake ta masa gori akan ilimin ma'ana zamani, ilimin boko kenan. Ba iya nan abin ya tsaya ba, har mutane suna ta masa magana akan ma'ana social media game da abin ma dai ya kai ma'ana ina da sabida yana da kuɗi shi yasa aka gayyace shi wannan taro. Wanda duk wannan batu da ake magana, maganganun sun koma bakin Dauda Kahutu Rarara, wanda ya karɓi speaker yake wallafawa akan cewa shi ma ai ba wai ma'ana shi ya kamata ma a bawa wannan ma'ana abin karramawa kenan. Shi ya kamata a ba lambar yabo duba da saukarsa biyu, ya yi sauka kafin mahaifinsa ya bar duniya, sannan kuma ya kuma yi sauka bayan ya koma garin Kano da zama. Tabbas kam shi ya kamata in akwai wata kyauta da za a ba da, shi ya kamata a bawa wanda yake batu akan cewa duk wani wanda ya yi sauka a game da ilimin zamani to tabbas shi ya kere sa. To mai sauraro, za mu kunna muku bidiyon domin an ce gani da ido ya kori ji.
Ba magana wai karatu ko ba karatu ba. Ka gane, idan ma karatun ne fa, ina da karatun da za a iya bani me ya ga wani digirin. Ni ma tun da ni me ya ga bakin gwargwado na yi karatun Alƙur'ani. Sauka ta biyu bakin gwargwado na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karɓi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka. Ina da karatun addini na bakin gwargwado. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ma ya ga magana karatu ake. Dan duk wanda ya karatun boko nawa ya fi nashi. Zan ni karatun addini.
Kamar yadda kuka saurari wannan batu na Dauda Kahutu Rarara, hakan ya nuna cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara ya yi wa mutane raddi ne game da ma'ana maganganun da suke ta magana. Duk da cewa wasu na cewa ai da ya bar su kawai. Amma hakan da ya faɗa tabbas shi ne ma'ana abin da ya sa zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Duba da mutane dama batun yau ba muku manta ba. A ce ma Dauda Kahutu Rarara gori akan ilimin addini, ilimin zamani. Duk da mutane cewa ba su san Dauda Kahutu Rarara yana da ilimin ma'ana addini har sau biyu ba, ma'ana sauka biyu. To a wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara ya bayyana, sannan kuma ya bayyana mutane duniya ta sani yanzu. Tabbas kam Dauda Kahutu Rarara in dai haka ne, tabbas shi kam shi ne mai ilimi. Duba da dukkan wanda ya mallaki ilimin addini tabbas ya zarce ma kowa, sannan kuma ba abin da zai masa ma'ana rintsi a rayuwa. Wanda idan ba ku manta ba, ɗaukakar Dauda Kahutu Rarara tana kama ɗaukakar Dauda, tana kama ɗaukakar Shata. Duba da a ABU Zaria, ma'ana a BUK kenan da ke garin Kano, an gayyaci Shata a lokacinsa, wanda aka ba su kyautar karramawa da manyan ma'ana mawaƙa na arewacin Najeriya baki ɗaya. To katsam kuma sai wannan wallafawar ta wannan shekaran jiya kenan a ga Dauda Kahutu Rarara a babban birnin Kaduna, wanda ke garin Zaria, makarantar ABU Zaria, wanda aka ba shi ma batu da karramawa aka sa a cikin riguna na manyan furofesoci da shi ma kuma an wallafa mai ita a jikinsa. Tabbas kam wannan ɗaukaka ta Dauda Kahutu Rarara kawai daga Allah ne, duba da ɗaukakar tasa tana kama da ta Shata. Duk da dai Shata ya bar duniya, to ga Shata na biyu kuma wanda duniya take ta magana a halin yanzu. To mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan batu da ake ta faɗi akan Dauda Kahutu Rarara akan rashin ilimin da yake da shi, sannan ilimin zamani, sannan kuma batun da ya fito ya gaya wa mutane cewa duk wani mai ilimin boko ya kere sa? Shin wannan batun Dauda Kahutu Rarara kana da haufi a kai, ko kuma tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne? Sannan kuma muna so ku haɗa ku rubuta mana a comment section, Dauda Kahutu Rarara yana burge ka ko akasin haka? To da sauraro, duka duka a nan sanarwar tamu ta zo ƙarshe. Allah ka sa mu dace. Amin summa amin. Idan ba ku manta ba, dama ai ilimin zamani ba wai ya zama mana wajibi ba ne game da mu 'yan arewa. Ilimin addini shi kamata mu saka gaba. Wannan haka yake ko a ina, duk inda ka zagaya ilimin addini shine duniya.
To sauraro, mun gode. Alkhairi 24 ta ku tana alfahari da ku. A huta lafiya. Ku ci gaba da kasance.